Da ya bani mamaki shine ministan ilimi ya yi ƙoƙari ya ba ta ₦200,000. To ko ni talaka iri na, ai zan iya ba da 200,000 na daddage. So da kamata yi a ce ba comparing ɗinta za mu yi da 'yan ƙwallo ba. Mu muna comparing ɗinta ne da Guinness World Record. Irin ta ya kamata a ce an sa sunanta a irin wannan gasar ta littafin bajinta na duniya, domin 'ya mace musulma daga arewacin Najeriya, daga North East Nigeria, inda Boko Haram suka hana ilimi, sai ga 'ya mace ta fito ta yi bajinta, ta yi ilimi, ta je ta buge Turawa a Turanci. I congratulate you. Masu kishin Najeriya, masu ƙaunar ilimi, masu ƙaunar 'ya'yanmu, masu kishin 'ya mace. Abin da ya sa na gaya muku haka, da yawa daga cikinku sun ji labarin wata 'yar Najeriya wacce ta je ta ɗaga sunan Najeriya a idon duniya a ƙasashe sama da 160. Ta ɗauko mana kofi, gashi a hannuna. Ta ɗauko kofi, a harshen Turanci aka yi gasa, ga ta a dama da ni, ta buge dukkan sauran ƙasashen duniya. Bata je ta yi don ta a bata wannan kofin ba, bata yi don a bata kuɗi ba, amma Najeriya ya kamata a ce ta ɗaga wannan baiwar Allah, ta nuna wa duniya cewa rashin daraja girl child education da ake yi a Najeriya ba manufa ce ta gwamnati ba. Amma idan aka yi burus da ita, aka ƙi karrama ta, an wulaƙanta 'ya mace, an nuna cewa abin da ta yi na ilimi ba shi ake so ba, ana so Najeriya ta koma baya. Don haka da ta ce za su kawo min ziyara, sun zo da ita da uwar gida mai daraja daga jihar Borno. Kuma wannan baiwar Allah, ku duba yanda don kishin Najeriya ma duk inda za ta je ta gabatar da wannan kofin, adon da take yi shine tutar Najeriya. Wai shin kishin ƙasa bai da farashi ne? Me yasa Najeriya ba ta girmama masu kishinta? Idan ana discouraging, wato ana rage, ana bige gwiwar masu kishin ƙasa, masu zuwa su yi bajinta don ƙasa ta ci gaba, masu yi wa bil'adama bajinta, domin abin da ta yi, ta yi wa ɗan adam ne, ta yi wa girl child education. Ni na yi mamaki da muryoyin mata masu kishin arewa, masu kishin ilimin 'ya mace a arewa ya yi kaɗan akan wannan yarinyar. Saboda abin da ya bani mamaki shine ministan ilimi ya yi ƙoƙari ya ba ta ₦200,000. To ko ni talaka iri na, ai zan iya ba da 200,000 na daddage. So da kamata yi a ce ba comparing ɗinta za mu yi da 'yan ƙwallo ba. Mu muna comparing ɗinta ne da Guinness World Record. Irin ta ya kamata a ce an sa sunanta a irin wannan gasar ta littafin bajinta na duniya, domin 'ya mace musulma daga arewacin Najeriya, daga North East Nigeria, inda Boko Haram suka hana ilimi, sai ga 'ya mace ta fito ta yi bajinta, ta yi ilimi, ta je ta buge Turawa a Turanci. I congratulate you.
Da na iya Turanci da sai in turance ta, to amma gaban wacce ta je duniya ta yi Turanci, kai ka isa ka ce ka iya Turanci? Kuma zai kau da duk wani tunani na ƙabilanci ko ɓangaranci ko bambancin wani abu. Wataƙila don ita ta fito daga North East Najeriya ne, inda Boko Haram suka yi ƙoƙarin kashe ilimi. To wannan ko ya zama dalilin da zai sa dole a taimaka mata, a karrama ta, domin sauran yaran wajen su yi koyi da ita.